Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da zuwa Na Gabas Global Ventures Channel da Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, kamar yadda na alƙawarta mana, zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka yi depositing, wato yadda ake amfani da kati musamman na UBA da Stanbic a yi depositing a Drive account. Yanda ake depositing a Drive account, bayan mun yi bidiyo na yadda ake register da verification da kuma creating real account ba demo account ba a shi Drive, wanda basu gani ba suna iya komawa bidiyo ɗinmu na baya. Da zaran ka shigo, bayan ka yi submitting wannan verification, za ka ga cewa idan wannan verification naka is verified, za ka ga sun nuna ma cewa your proof of identity is verified, kamar yadda muke gani akan wannan sabon account ɗin da muka yi bidiyo akan shi, muka yi register, muka kuma yi verifying ɗin shi. Gashi sun nuno mana notification cewa your proof of identity is verified. So in dai kaga haka cewa account ɗinka is verified, next step shine ya za a yi depositing. So yanda ake yin depositing shine kamar yadda muke gani, wannan menu bar, wannan layuka guda uku da suke hannun hagu, idan ka yi clicking nasu za su kawo ka nan wurin. Saboda haka idan suka kawo ka nan wurin, wurin da ake depositing ko kuma withdraw shine wurin cashier. Saboda haka zaka tafi zuwa ga gurin cashier. Idan ka shigo wurin cashier, zaka ga akwai deposit, akwai withdraw, akwai payment agent, akwai transfer da sauransu. To kai da zaka yi deposit, zaka shiga nan wurin deposit ne. Saboda haka idan ka shiga wurin deposit, zaka zaɓi deposit with bank wire, credit card and e-wallet. Saboda haka wannan shine deposit ɗin da zaka shiga, ba deposit with cryptocurrency ba, tunda kai ba cryptocurrency zaka yi depositing ba da sauran others method. A'a, kai deposit ɗinka zaka yi with bank card ne. Saboda haka gashi nan shine a sama. Saboda haka shi zaka yi selecting. Da zaran ka taba shi, za ka ga ya nuno maka waɗannan options ɗin. Options ne ga su nan, za ka gansu da yawa, akwai Skrill, akwai Coins Crypto da sauransu, ga su nan daban-daban, akwai Astropay da sauransu. Saboda haka da zaran ka ɗan yi scrolling kaɗan, akwai inda za ka ga gashi credit and debit card, wato credit and debit card. A nan wurin ka duba, za ka ga gasu nan payment methods ɗin na credit and debit card suna zuwa suna wucewa. Akwai Visa Electronic, akwai Discover da sauransu, wanda a wurin za ka ga ga normal Visa, akwai MNP, akwai Mastercard, duka wannan dai option ɗin ne. Saboda haka in dai Visa ko Mastercard ne kake da shi, ta nan wurin ne zaka zo ka yi depositing da shi, sai ka yi selecting. So da zaran ka yi selecting, za ka ga ya nuno maka inda zaka shigar da credit card naka, nambobin jikin ATM ɗinka guda 16, ka shigar da expiry date nashi, ka shigar da security code nashi, sannan sai ka shigar da amount na dalan da zaka siya. Amount na dalan da zaka siya a nan gurin, zaka iya sa 20 direct, amma yawanci ana sa 19.99 saboda gudun problem. Amma zaka iya sa $20 complete kuma zai yi insha Allah. Saboda haka wannan shine yanda ake depositing ɗin. Da zaran ka shigar da wannan credit, ka shigar da nambobin katinka, ka shigar da expiry date, ka shigar da CVV kamar yadda zan shigar a halin yanzu, sai ka danna deposit now. Da zaran ka yi, za ka ga ya nuno maka wurin options ɗin OTP, wato za ka shigar da, za ka verify ne using token ko kuma using OTP SMS. Saboda haka sai kai selecting OTP SMS idan ta layi ne kake receiving OTP, in kuma kana amfani da tokens za ka iya selecting. Saboda haka mu za mu yi amfani da OTP SMS ne. Saboda haka sai ka danna continue. Za mu yi clicking continue. Da zaran ka yi clicking continue, zai yi processing, za a tura maka da wannan OTP, sai ka zo ka shigar da ita. Yanzu muna jira wannan OTP din ya shigo. Da zaran OTP ya shigo, kamar yadda muke gani, gashi nan 774640 ya shigo. Saboda haka zaka zo ka shigar da ita wannan OTP. Kamar yadda muke gani, mun shigar da ita wannan OTP da suka turo mana, 77464042. Saboda haka sai ka ce submit. Da zaran ka yi submitting, transaction din zai yi processing. So da zaran yayi, za ka ga ya nuno maka cewa transaction approved. Za ka ga cewa gashi transaction approved, sannan kuma ga account ID ɗinka, ga dala ɗin da ka saka. Kamar yadda muke gani, na sa 19.9 dala. Saboda haka ba a sa wannan 20 ɗin kamar yadda na gaya mana. In ka sa 19.99 ma bai ba, ka mai da shi kawai 19.9, normal 19.9 yana yi. Saboda haka is okay, wannan 0.1 dollar is negligible, zaka sa 19.9. So inda wannan sabon account ne, kamar yadda muke gani, muka yi wa mutane bidiyo yadda muka yi register shi kuma muka nuna yadda ake depositing. So inda a ce account ne wanda ka ɗora katika da yawa, zaka samu cewa yanzu balance ɗinka yafi haka. Duk account ɗaya idan ka zo ka yi depositing da shi, zaka ɗora wannan 19.9 dollar ɗin. Idan ka dawo ka ƙara ɗora wani account ɗin, balance ɗinka zai ƙara ƙaruwa. A haka a haka in ka tara su, zaka iya zuwa ka yi withdrawing. Saboda haka yanzu kamar yadda muke gani dai, mun nuna wa 'yan uwa yadda ake yin depositing. Kuma yanzu idan muka duba current balance ɗin, gashi nan 19.9 dollar. Saboda haka yanzu mun riga da mun yi nuna yadda ake yin depositing. Yanzu abin da ya rage mana shine yadda ake yin withdrawing. So withdraw shine problem. Sannan kuma kafin na gaya mana cewa ma withdraw is a problem, ya kamata 'yan uwa su bibbi ka'ida wurin deposit. Duk account ɗin da aka yi amfani, duk katin da aka yi amfani da shi a wani Drive account, to idan ka zo ka yi amfani da shi a account ɗinka, za su kulle maka kuma za su kulle ma wancan. So sai mun kiyaye waɗannan ƙa'idojin.
Saboda haka ka yi ƙoƙari ka ga iya katinka da katin waɗanda babu wani account na Drive da aka yi amfani da su, su kaɗai ne za ka zo ka ɗora su akan account ɗinka. Sannan kowane Drive account, idan ka yi rijistan shi ka buɗe guda, ATM card guda huɗu kawai ake, maximum guda huɗu ake yi duk wata. Saboda haka idan kai ATM guda huɗu, to ka haƙura sai wani watan sai ka ƙara yi da wannan account ɗin. To idan kana da ATM card, ya za ka yi? Sai ka ke creating wasu account ɗin. In muka duba, za mu ga creating Drive account ba shi da wahala, kamar yadda muka nuna a bidiyon mu na baya. Wanda ba su kalla ba suna iya koma wannan bidiyon na baya su kalla, za su ga cewa creating account ɗin bai da wahala. Idan ka yi creating, kawai abin da ake da buƙata ka yi verifying ɗin shi shine NIN. Kuma idan ka sa NIN ɗin nan, babu buƙatar sai an yi face verification ko wani abu, account ɗinka zai zama fully verified in dai sunan da ka yi rijista da shi shine a jikin wannan NIN ɗin. So shine kawai abin da ake da buƙata. Shikenan, sai ka buɗe wani, sai ka yi amfani da shi. Idan kana da katuka da yawa, za ka yi ta bubbuɗe waɗannan Drive account ɗin. Sannan ya za a yi ka samu katuka da yawa? Shine za ka iya bubbuɗewa 'yan uwanka da 'yan gidanku da abokananka UBA Bank da sauran account ɗin bankuna, ka ba su kuɗi su je banki su yi ATM, su yi komai. Kai kawai abin da kake da buƙata shine a wata ka karta wannan kati ɗin. Saboda haka idan ka zo ka karta wannan kati ɗin, at least ko da 3K aka samu duk account ɗaya, kai za ka iya ɗaukan 2000 ka ba su wanwanke. Idan dai za ka ke ba su wanwanke, kana ɗaukan 2000, ko mutum 10 ne da kai 'yan gidanku da abokananka, kana da 20,000 duk wata. Idan mutum 20 ne da kai, kana da 40,000 duk wata. In mutum 30 ne da kai, kana da wannan 60,000 duk wata. Su kuma za ka ba su 1,000. Saboda haka za ka yi generating kuɗi ta iya wannan hanya ɗin ma wanda zai ishe ka kashewa insha Allah. So sannan a next video abin da zamu nuna shine yanda ake yin withdraw. Idan ka zo ka yi amfani da katika ka yi depositing, to ya za ka yi withdraw? Kamar yadda muke gani dai yanzu mun yi depositing da kati ɗaya. Idan kana so ka ƙara wani deposit ɗin, abin da za ka yi, za ka ƙara komawa wurin wannan menu bar kamar yadda na nuna mana. Ok, menu bar, wannan layuka ɗin guda uku wanda su ne menu bar. In ka yi clicking ɗin wurin menu bar, za ka ga a nan gurin akwai cashier. Kamar yadda na faɗa mana, a cashier a nan ne ake deposit, a nan ne kuma ake yin withdraw. Saboda haka za ka shiga deposit. Idan ka shiga deposit, kamar yadda na faɗa mana, za ka yi using wannan credit card. In ka yi using credit card, za ka shiga, za ka zaɓi Mastercard. Akwai wurin credit and debit card, gashi za mu ga anan ne da Master da Visa da sauransu suke. Sai ka clicking din shi. Da zaran ka yi clicking din shi, zai nuno maka ka saka wannan nambobin kati din, ka saka expiry date, ka saka security. Saboda haka da zaran ka shigar, za ka zo ka sa amount. Amount, kamar yadda na faɗa mana, ka sa $19.9 kawai, sai ka ce deposit. Kana cewa deposit, mun ga process din. Idan muka koma baya a bidiyo din, na nuna yanda full yanda ake yi. Shikenan, za ka yi depositing. Yanda ake withdraw kuma shi ma, kamar yadda na faɗa mana, procedure ne, akwai wasu protocols da ake bi. Ba wai directly zaka zo ka shiga cashier bane, dan kar wani ya tafi ya ce zai je direct yayi withdraw kuma ya samu matsala. Idan ka zo cashier, ka je wurin withdraw, ba wai directly ake yin withdraw ba. Akwai ma buƙatar idan zaka yi withdraw sai ka yi sending email, wato sai ka tura email. Gashi nan kaga, sai ka tura email zuwa cikin email ɗinka sun baka dama, sannan ne zaka iya zuwa ka yi wannan withdraw ɗin. Sannan ba wai ka tura email ɗin ya je cikin email ɗinka ba a baka wannan dama ɗin. A'a, abin yana da buƙatar sai ka gudanar da trading, sai ka yi depositing ɗin Litecoin. So duka idan muka zo bidiyo ɗin na yanda ake yi, kamar yadda muke gani yanzu, wannan shine dama ɗin da ake bayarwa idan zaka yi withdrawing. Za a tura email domin su tabbatar da cewa kai mai wannan account ɗin, kai ne ka zo zaka yi withdrawing. Gashi kamar yadda muke gani, "Go to my dashboard". So kana yin clicking, shine yanzu za su baka dama ka yi wannan withdrawing ɗin. So amma a withdrawing ɗin, kamar yadda na faɗa mana, ba wai directly kawai kana zuwa yanzu wannan account ɗin yanzu kawai za mu yi withdraw ya je ba. A'a, sai ka yi depositing ɗin Litecoin. In ka yi depositing ɗin Litecoin, sai ka yi trading. Kamar yadda na gaya mana, za mu zo mu nuna duk yadda ake depositing ɗin Litecoin ɗin da yadda ake trading ɗin, wanda wannan su ne za su baka dama ka yi withdrawing. Sannan sai mu nuna ya za ka shiga, sannan ka je ka yi wannan withdraw insha Allah. So wannan shine ina ganin a takaice. Zan bar mu a nan sai zuwa kuma next video ɗinmu na yadda za mu nuna bayani akan yadda ake yin shi withdraw ɗin insha Allah. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora.